Insha Allahu Maulana zai mana karatu a cikin abubuwan da suka shafi wato jagoranci cikin al'umma. Wani irin mutum ne ya cancanci ko yake da sifofin da ya kamata al'umma su ɗaura wa amanansu, lura da cewa a yanayin da muke ciki mutane suna lalube su kasa fahimtar wani irin mutum ne ya kamata ya zama yana da sifofin jagoranci a cikin al'umma. Maulana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله على نعمه الظاهرة والباطنة. Bisa gaskiya Ubangiji maɗaukakin sarki ya zaɓi wannan al'umma tamu lokacin da yana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Al'umma ce wadda Allah Ubangiji ya zaɓo ta akan sauran al'ummu, domin ita ce al'umma kaɗai wadda ta kiyaye amanar annabawa. Dukkan al'ummu da suka riga mu, abinda annabawansu suka bar musu na littattafai da sauransu sun caccanza, sun ƙara abinda suka ƙara, sun rage abinda suka rage, suka keɓe kansu da wasu abubuwa, sun fito da wasu abubuwa ga mutane cikin wa'azinsu. Na wa'azin da za a yi wa manya daban, wa'azin da za a yi wa ƙananan mutane kuma daban. To a wannan al'umma lamarin ba haka ba ne, ko da suke ba ƙarfinta da ikonta ne ba ta wannan ba, a'a, Allah ne Ubangiji yana ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da ambato wato alqur'ani, kuma mu ne za mu kiyaye shi daga canje-canje da kuma sauran abubuwa. Saboda haka wannan al'umma wato ba shi wata zauna babu jagora, da labudda suna da jagorori, suna da waɗanda za su shugabance su, su gudanar da lamarinsu, su gyara musu lamarinsu. Shi yasa waɗannan sun fara kaga lamarinmu da mu ɗauka sallah. Lokaci muna da jagora na abin nan ladan zai tashi ya kira sallah saboda san lalle lokaci ya shiga. Mutum nawa ne a cikin tarayya ya fi liman ɗin ƙarfi? Da yawa ya yi koko ko za a kada shi ba zai yi. To amma duk da haka komai girmanka komai darajar kan kaji muryar mai kiran sallah sai ka ce ai sallah lokacin yayi. To wa ya sa ka faɗi haka? Me yasa ka faɗi haka? Wanda ya sa ka faɗi haka shine ladan. Me yasa kuma? Saboda dama jama'ar musulmi sun yarda da shi, suka zaɓe shi, suka damƙa masa wannan amana na kula da lokaci. Idan lokaci yayi zai ɗaga muryarsa ya gaya wa mutane lokaci yayi. Kuma wannan abu ana maimaita shi sau biyar kowace rana, sau kam?
Biyar.
Sau biyar. Wannan ana raddada wata ana maimaita mana tuni da tauhidi da imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama da imani dukkan hukunce-hukunce na musulunci. Saboda kullum aƙida a zuciyar musulmi tana nan wato sabuwa. Sannan za a zo a duba wani irin mutum ne za a damƙa masa amanar jama'a. Mun ce ga abin da mutum ladan. An yi masallaci za a duba liman, wani zai zama limanci ga jama'a ya wuce gabansu, ko ba haka ba? Jama'a haka nan kuma suna zaune a wuri guda, suna da naƙib, suna da jama'arsa. Naƙib ɗin a ɗauke shi kamar mai anguwa da sauran jama'a tare da shi. Haka nan kuma sai ka ga akwai abin nan hakimi. Bayan hakimi a ce akwai wato sarki ko kuma a ce amir, wato area wanda zai kula da lamarin jama'a. Wayannan duka musulunci ya ce a zaɓe su a bisa tsari, wato masu shura ahlul halli wal aqdi su suke zaɓen waɗannan mutane. Amma babban siffa na waɗannan masu zaɓin mutane ilimi, su kasance suna da ilimin abin da ake yi ko kuma abin da ana buƙatar wani ya wuce gaban mutane ya ja su a kansa. Saboda haka ka gani sha'ani da muke ciki yanzu, wani ka yi masa magana ce ka a duniya daban lahira daban. To wanda ya halicci duniya ya halicci lahira ya ce dukansu ɗaya ne, hukuncin su ɗaya ne. Ko ka kasance kana tare da wannan ko kuma ka kasance tare da waccan, ko Kasance kai mutumin duniya ne, ba ruwanka da lahira, ko kuma kasance kai mutumin lahira ne, ba ruwanka da duniya. To amma bisa gaskiya Allah Ubangiji ya haɗa mana su duka wuri guda. Mafi cancanci shine mutumin da ya san duniya, ya san kuma lahira. Mutumin da baya gani sai lahira, bin shi yana wuya. Saboda haka ba zan ce a zaɓe shi ya zama shugaban jama'a ba, domin shi abincin shi da abin shan shi da tufafin shi da yayan shi cikin duniya duka ta fi ƙarfin mutane na al'ada, ko ba haka ba? Saboda haka mutumin duniya tsantsa shi ko ba za a bi shi ba, domin dama limamin shi shaidan ne, don haka ba za a iya a bi shi ba. Saboda haka dole idan za a zaɓi jama'a, mun ce ahlul halli wal aqdi a da, mun ce majalisar shura a da, to yanzu kuma an canza wannan da parliament da senate, ko ba haka ba? To kowanne waɗanda musulmi ne za su zaɓa. Zaɓen nan shaida ne, za ka je ka jefa ƙuri'a cewa kana wa Ubangiji maganar alkawarin cewa ka shaida wannan mutum ya cancanci duk sifan da ya kamata a ce an sharɗanta ta game da shugaba. Kana ba da shaida. To shaidan nan in baka da ilimin abuwa, ka zaɓi mutum saboda kuɗin ya baka kuɗi, ka ba da shaidan gaskiya ko zur? Yawwa. To saboda haka dole musulmi su waye da wannan. Ba mu ce kowa ya yi irin nasu ba. A ƙasa ya haɗa mu waɗanda musulmi da waɗanda ba musulmi, duk kuma an neme mu da mu zauna lafiya, an neme mu kowanne ya lamince ma ɗan uwansa zaman lafiya, ko ba haka ba? Shi yasa ma shi'ar namu mu musulmi, da zarar mun ga ɗan uwan mu ce assalamu alaikum. Kuma ba dalilin da ya hana in ka ga wanda ba musulmi ka ce masa assalamu alaikum a halin da muke ciki, domin akwai alkawari wanda muna ce masa ahad tsakaninmu da su. Tunda muna zaune bisa ahad, kar a ce a zaman mu nan ba musulunci ba shi da hukunci a kanta ba. A'a, musulunci yana da hukunci a kan zaman mu na Najeriya tsakanin mu musulmi da kiristoci da waɗanda kuma suna da addini daban inda kwai su, kamar Yahudawa. Ina zato, ban sani ba, a nan Najeriya akwai Yahudawa ne ko babu?
Ba ainihin 'yan ƙasa da Yahudawa ba.
Sai dai mu da Kirista. To saboda haka tun da akwai amincin zama tare, kana iya ce musu assalamu alaikum, su kuma suna iya su ƙudure wannan, domin za a zauna lafiya, a yi taimakekeniya, a yi komai da komai. Amma wanda zai wakilci jama'ar musulmi cikin 'ya'yan musulmi ya zamana ya san addininsa, ya san abin da ya wajaba a kansa, kuma kar ya yarda cewa ai wannan abin na duniya ne, addini ba shi, ba ruwan shi da wannan. Na duniya ne, addini ba ruwan shi da wannan. Ko ka ji maganar nan, ka san wannan ba daidai ba ne. Saboda haka wanda za a zaɓa a maza a wani wuri ko kuma a wata area, dole ya zama mutum ne wanda yake an zaɓe shi bisa basirar ya cancanci a zaɓe shi. Wannan cancanta kuwa zai same ta ta wajen ya san addininsa, ya san addinin shi. Kuma wannan addini ba muna nufi ya san dukkan furu'a ko kuma sa'anunuka na malamai ba. Ai addini duk da bambance-bambance na malamai, akwai abubuwa waɗanda sun haɗa mu duk gaba ɗaya. Ba mutumin da zai ce maka tauhidi ba wajibi ba, ba malamin da zai dangana kansa ga musulunci maka sallah ba wajiba ba ne ba, ba wanda zai ce babu azumi ko kuma ba zakka ko kuma ba hajji a ciki, ko ba haka ba? Babu wani zai ce maka a'a, ai babu a musulunci ba halal ba haram, duk abin da mutum ya gani dama zai yi. Akwai ne? Saboda haka ai akwai abubuwa waɗanda mun gamu a kansu sun fi yawa, amma sai zuciya kan sa malamai wani sai ya riƙe matsalolin da aka an yi saɓani a cikinsu. Wayannan da muka yi gamuwa a kansu ya jefar da ba ruwansa da su. Kullum ana bin wannan yana ɗariƙa, wannan yana kaza, wannan yana kaza, abinda kuwa ba a kallafa mu ba. Domin a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun faɗa cewa da ya turo mutane zuwa Quraiza ya ce la yusalli anna ahadukum illa fi bani Quraiza, ko ba haka ba? To da aka fita za a je sallah ta yi. Wasu sun fahimci wannan magana manzo Allah ya faɗe ta ne saboda mu yi gaggawa mu tafi. Wasu kuma sun fahimce ta a'a, ba ma canza abin da annabi ya faɗa, sai dai za mu je bani Quraiza can za mu yi sallar la'asar a can ƙasar garin su.
Haka ba? To, amma da ya ji labari bai aibata ma kowa ba, ya bar su duk akan wannan abu. Domin haka mas'alar ijtihadi, idan an yi ijtihadi kan hukunci, waɗanda sun dace suna da lada biyu biyu, waɗanda kuma sun kuskura ko kuma sun kuskure, su kuma suna da lada ɗaya, ba a aibata kowanne a ciki.
Maulana, kun ambaci ilimi. To yanzu wajen zaɓe da yawa mutane za su iya cewa to ai abin da za a je a yi a majalisar nan abubuwa ne da suka shafi wasu, ana buƙatar zurfi a cikin wasu fannoni na ilimi, kamar misali tattalin arziki, sanin ilimin siyasa da makamantansu. To idan kuma aka ce ilimi, galiban mutane suna fahimtar su abin da ya shafi ibada da sauransu, ko shi wancan ilimin yana cikin wannan?
A'a, abin da nufin mu yana da ilimi, shi mai ilimi ko bai san tattalin arziki irin ta hanyar zamani ba, ai ka san shi musulmi yana kan wata ka'ida wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azama, ya ajiye shi a kanta, kuma an shimfiɗa ta a cikin Qur'ani da hadisi. Saboda ko kamar abubuwan da yanzu ana yi cikin transaction na wannan ticket na gidaje da booking na hotel hotel, sai ka ga da safe taman ya zama daban, da yamma taman ya zama daban, ticket yanzu taman ta kaza, kuɗin ta kaza, an jima kuɗin ta zama kaza. An san ana irin wannan ba, ta shari'a ba ta faɗa ba. Kaga a nan sai shari'a ta hana. To saboda wannan baya kawo riba, kowa baya so, amma wancan akwai zalunci a ciki. To amma duk da haka musulunci ba zai zama ya san cewa wannan transaction ɗin ba daidai ba ne ba, ya sani, ba shi da iko ba zai iya hana ba, amma in ya samu iko zai gyara, kowa ya yi shi mu'amala bisa gaskiya ba na zalunci ba. Kowa ya sani ka zo ka kama hotel wato naira 100 dare ɗaya, ko ba haka ba? Sai a ce maka ai kowane awa abin yana canza, abin yana canzawa, dole jiya dai 100 ne, yau kuma 200, to wata rana kuma ya zama 80 misali. To wannan ka'idar musulmi, kaga an shiga cikin mu'amala da jahilci. Shiga cikin kowace mu'amala da ainihin jahilci shari'a ta hana. Don komai za ka yi na transaction zama kana da yaƙinin sa, ka san ga mafarin shi, ga ƙarshen shi, ga abin da za ka samu, ga abin da ba za ka samu ba, kai ka sani. To waɗannan abubuwa ai su ne musulunci ɗin. Saboda haka ba mu ce shi wanda za a zaɓe shi a gidan abin nan ya shiga cikin fahimtar sha'anin, wato sha'anin abin nan, sha'anin furu'a ko kuma bambance-bambance na mazhabobi, ba mu ce haka ba. Abin da muka faɗa dai, ya san dai shi musulmi ne, ya san kuma musulunci ne yana da ka'ida, ya san kuma waɗannan abubuwan da ake magana a cikin parliament dukansu akwai waɗanda abin da ya shafi rayuwar jama'a. To ai an kai shi don ya kare jama'arsa da addininsu da buƙatunsu na duniya da kuma buƙatunsu na lahira. Misali, an kawo issue gwamnati ba ta da kuɗin ba ta taimaka alhazai su je haji, a nan zai iya tsaya ya kare manufar musulunci da kuma manufar jama'arsa, ko ba haka ba? To haka shi wanda yake ba musulmi ba, yana Christianity, shi ma a wajen sa in an yi wani abu zai shafi addinin shi ko jama'ar shi, yana da 'yanci ya yi magana a kai. Amma ya zamana mutumin nan da aka zaɓa ya san addinin shi, ya san girman addinin shi, kuma ya yarda da wannan. Domin zai yi ya san mutum ya san abu kuma abin nan da ya zama da yarda da wannan ba. Rashin yarda da wannan shine rashin ƙaunar Ubangiji cikin abin da yake yi. Idan ba ma shiga don karatu muke yi, bai kamata mu shiga cikin wasu abubuwa. Kwanan nan abu labaran da muke ji na zalunci na game da kuɗi da tattara shi da menene abinsa, Allah ya sa dai wasu musulmi ba sa ciki. Ai ba shi da kyau wannan abin da ake yi. To kai an sa ka shugaba ko na musulmi ko na Kirista, baka da haƙƙin ka zalunci jama'arka, don kai an kawo ka ma kowane saboda ka kare manufarsu cikin ƙasa. To ka zo kana ta'adda wajen tara abubuwan da baka da haƙƙinsu ko ƙwace abubuwan da baka da haƙƙinsu. To ka zama cancanci, ka cancanci ka zama, wato ka cancanci limamin da mutane sun aza kanka? Yawwa, to saboda haka nufin mu ko parliament ko kuma senate, duk wa'annan a musulunci suna da ka'ida. Mun ce su parliament su ne a da Ahlul halli wal aqdi, mujtahidai kamar su Malik da Shafi'i, Zuhuri da makamantansu. Ko ba haka ba? Mun ce kuma Senate su ne Ahlus shura wa amruhum shura bainahum, Ubangiji ya faɗa cikin Qur'ani. Ko ba haka ba? To waɗannan ai suna da aiki dama suna yi, kuma waɗannan na yanzu ba abin da suke yi kamar wannan. Waɗannan su tsara hukunci, su miƙa, a dawo da shirin Senate su tabbatar, sai executive su zartar. Ko ba haka ba? Saboda haka ka gani ba wani bambanci, kullum da abin da ake nema zuciya mai kyau, imani mai kyau, da kuma mutum wanda yana da mutunci. Samun mutunci a cikin wannan harka shine za ta sa a zaɓi mutum. An zaɓi mutum guda, mutum biyu sun tsaya, ɗayan ya san addini, ɗayan bai san addini ba, sai a zaɓi wanda ya san addini. Ba wai an cuce shi ko an hana ba, ko yanzu saboda bai san kansa ba, bai san addinin shi ba, bai cancanci ya shugabanci jama'a ba. Kamar dai ana cikin sallah, aka zo sai ga liman, a ce a sa wani, sai aka tuɓe liman, an sa wanda shi bai san ma wani abu na sallah ba, a bi shi. To in an bi shi na ai ɓarna za a yi. Mutum da shi bai san tsarki ba, bai san ka'idojin sallah ba, in wani abu ya same shi cikin sallah ya zai yi magana ce jama'a ya za a yi ne ko ya zai yi? Kaga abin sai ya ɓaci. Saboda haka
Allah, kun ambaci abubuwa guda uku zuwa yanzu, wanda za a zaɓa ya zama mai ilimi, wanda ya san addini, kuma ya zama mai amana, kuma ya zama mai mutunci. Wannan abubuwan da kuka faɗi a cikin jawabi yanzu.
Kwarai kuwa.
Amma akramakumullah, da dama daga cikin mutane ba za su iya sanin masu waɗannan sifofin ba. Ko kuna ganin da wata nasiha da za a yi wa al'umma ta hanyar a anguwanninsu ko a makarantunsu
Ai dama duk mutumin da aka ce za a zaɓe shi, dole mutane anguwa akwai mutanen gari, akwai hukunci a kansu. Kamar da muka ce, ai ba jefa ƙuri'a shaida ce, ya kamata ka yi ka ba da shaida kan abin da baka sani ba. Dole wanda za ka zaɓe shi ya zama ka san shi, ka san addinin shi, ka san adalcin shi, ka san gaskiyar shi, ka zaɓa. Ba sai nan ne zama ɗan uwanka ko makusanci gare ka ko wani mai arziki zai baka wani abu ba, a'a, ko wanda saboda mutuncin shi, quality na shi, za ka zaɓe shi kan wannan quality. Ko an gane abin da muke nufi?
Abinda muka so mu tambaya shine, misali mun ga zamanin Khulafa'ur Rashidun akwai wani abu da ake yi kamar tarshihi, watan manya su nuna cewa kamar wani ya cancanta ku zaɓe shi.
Haka.
Ko yanzu ma misali za a yi
Ai yanzu ma wannan ne abin da suke yi, sai dai shugabannin na yanzu ba kamar na waɗancan ba. Waɗancan tunaninsu mutumin nan yana da addini, ku zaɓe shi. Kamar sai na Umar, kaga sai na Abubakar bai tsaya ba ya ce a zaɓi Umar kurum, aka za ka zaɓi Umar saboda shi ne mutumin da ya fi shekaru, ya fi kuma gogewa cikin lamari, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bai taɓa raba shi da Sayyidina Umar cikin wasu harkoki. Duk da sanin cewa Sayyidina Ali, wato manzo Allah ya yi isharori da yawa kan ya kamata ya zama wani abu cikin wannan lamari, ya zama shine amirul mu'minin. To amma yanayi da yarda da haka ba, shikenan a bari. Sai na Umar, sai na Abubakar ya rashaha shi ya zauna. Sai na Abubakar kansa, sai na Umar shi ya rashaha shi cikin tsakaninsa da Sa'ad, ko ba haka ba? Aka tabbatar ma sai na Abubakar. Shi sai na Umar da zai tafi ya ga nauyin a ce ya bar abin a hannun mutum guda, sai ya zaɓi mutum shida, ya ce kowanne kun zaɓa na mun yarda ya zama ya yi naku. Su mutane suka je ajiye wasu sharuɗa, waɗanda sharuɗan dama an nufi da su, an san Ali da zai yarda da su ba. Aka shirya saboda Sayyidina Ali a lokacin kar ya samu. To wannan ko ba sha'ani ne wanda mu yanzu za mu yi magana kansa ba, domin wannan shi da abin da ya jawo fitinar Shi'a da Sunna da menene, muka zo muka shiga cikin wannan duhu da muna fatan Allah ya fice mu daga cikinta a duk musulmi. Saboda haka ka gani ya rashaha mutum shida, aka za ka zaɓi Sayyidina Usman da ya yarda da abin da aka faɗa, shi ne aka bashi. Ƙarshe kuma ga abin da ya faɗa, da Sayyidina Ali ya zo an rashaha shi kaɗai ya samu, kuma sai waɗanda son zuciyarsu ta sa su ma su ce ba za su yarda da Ali ba, suka tashi suka yi faɗa. Amma ƙarshe dai duk komai da komai ya zo tabbata Sayyidina Ali shine amirul mu'minin na fudu.
Haka ba?
Na Maulana, halin da muke ciki yanzu, mutanen gari haka ba da sauri za su iya gane waɗannan sifofin da kuka faɗa da wanda suka cancance su ba. Ko akwai wata hanya da za a ce jagorori cikin al'umma su riƙa zaɓen wa mutane, su riƙa nuna wanda ya dace?
Suna iya yin haka. Suna iya yin haka, domin a anguwa sun san halin mutumin da yana halartar sallah, yana kula da addini tun ya tashi anguwa, kowa ya sani, ba sai lalle an bincike wani abun nan ba. To mutumin da kuma ba ruwan shi da sallarsa, ba ruwan shi da komai na addinin shi, ai shi an san shi. To idan an zo an ce za a Rashaha ɗaya daga cikinsu, a Rashaha wannan wanda mutane anguwa sun shaide shi cewa mutum ne mai kula da addini. Ba mu ce ya zama gwanin ilimi, ya zama malami mai haddace Qur'ani ko mai haddace hadisai ko mai abin da, a'a, ba mu ce haka ba. Mun ce da ya san da shi musulmi akwai haƙƙin Allah yana kansa, akwai haƙƙin jama'a yana kansa, akwai kuma haƙƙin ran shi na yana kan shi. Idan ya zama haka, ana iya zaɓensa saboda zaton zai iya kiyaye amana. Ko an gane abin da muke nufi? Shi ne dai. Amin, amin. To jama'ar musulmi, a wannan jama'a na musulmi da kwanakin nan duk muna magana a kansu. Jama'ar musulmi su ne waɗannan musulmi waɗanda sun gamu a kan shika-shikai na musulunci duk da baki ɗinsu ɗin nan.